الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ci gaba da yi wa kafirai, kana iya kiransa gori, kana iya kiransa wato ƙara tsoratarwa da ƙara gwalewa da yi musu ba'a da ƙara kushewa, cewa dai abin da zai ƙara ba su haushi da cinkisewa, wanda mun bayyana abubuwa kamar guda huɗu waɗanda Allah Ta'ala ya yi musu. Wato yakan zama tun abin ne ana bi da lalama, ana cewa ka musulunta, ka yi imani, ana nuna maka hujjoji hujjoji, to har dai abin ya kawo, to shikenan kuma sai a ƙure ka, a ce to kuma to ba a yi ma kaza ba, a yi ma kaza ba, har kuma sai a bayyana wa ma kafirai irin ni'imar da aka yi wa mu'minai don su ji su ƙara jin dai haushi, su ƙara cizon yatsa. To shine da can abu na ɗaya shine alam naj'al arda kifata ahya'an wa amwata. Ba mu sanya ƙasa ba ne ta zama wato mai tarowa matattu ko rayayyu da matattu. Akwai wanda yake a cikinku ko kuka taɓa jin wanda yake yin haka? Wato wani abu ne wanda za a ƙure su. Sannan kuma Allah ce waja'alna fiha rawasiya shamikhat, mu ne muka sanya rawasiya, wato duwar watsi masu tsayi suka zama suka riƙe ƙasa ta dai ba ta irin yadda ba ta riƙa wato jujjuya wannan ba. Na kuma uku, wa asqaynakum ma'an furata, muka shayar da ku ruwa mai daɗi. Akwai wani wanda yi muku wannan, amma ko duk da wannan a ce wai kuma sannan na ce ku bauta mun, na ce ku yi imani da ni, in ce ga manzanni nan ku gaskata shi, amma ku ki. Na hudun kuma shine wanda ya kasance na huɗu, wanda shine yanzu za mu, ko ina jin cin da mun bayyana huɗu ko? To, sai mu je kan na biyar kenan. Wanne ne na ci da ku? Wato akwai wancan ko? Alam nakhluqkum ne wancan, min ma'in mahin shine wancan. Zai zama kila zai zama kama ce na uku, alam naj'al arda kifata ahya'an wa amwata, kuma sannan waja'alna fiha rawasiya shamikhat ko? To, sai kuma abubuwa guda biyar din, wato nau'i na tsoratarwa wanda Allah Ta'ala ya yi kafirai. Nau'i na biyar shine intaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun, wato ku tafi ku gaggawa zuwa abin da kuka kasance kuke karyatawa na azabar lahira, wanda kuke karyatawa a duniya, kuka ce ai ba za a yi azaba ba a lahira. Ta yau ga lahirar kuma ga azabar, dole za ku tafi zuwa gare ta. Wannan abu ne wato na tsoratarwa, a gaya musu za su tafi wajen azabar da suke karyatawa. Shi ma wannan wani abu ne wato na tsoratarwa. Aka ce kazantu jahannam, masu tsaron wutar jahannama irin su Maliku, su za su gaya musu haka.
Intaliqu ila zillin zi salasi shu'ab, ku tafi zuwa wata inuwa mai rassa guda uku. To jin cewa an ce da su inuwa sai su yi murna ko? To nan ko ba inuwa ba ce, ba inuwa gaskiya ba ce, hayaki ne kawai, hayaki ne. Zi salasin shu'ab, wato idan ka hura wuta, in ka hura wuta ko yanzu in ka hura wuta ta kama falfalfal, in ta yi sama za ga ta rabu uku harshenta. To wannan shine nan ga wuta ta rabu uku harshenta kuma ga hayaki sama. To wannan shine inuwar zi salasin shu'ab. To an ce da su inuwa, kaga za su yi kwaɗayi ko? To sai ya kasance inuwar wata irin inuwa ce la zalilu, ba ta da sanyi, ba za ta iya, wato ba za ta sa ka ji sanyi ba irin na inuwa ba. Kuma wala yughni, wannan inuwar kuma la baya isar maka minan lahab, daga wannan balbalin wannan wutar, ba ta kare ka daga zafin wutar ba, ka daina jin zafin wutar ba. Wato kafiri wannan inuwar ba ta kare shi daga jin zafin wato wannan wuta ba. Wato inuwa ce ta hayaƙin wutar jahannama wanda ya rarrabu wato kashi uku, kamar irin yadda dai in muku bayani, kamar irin yadda za ka ga kamar sai ka ɗauka kamar ko wutar ai sama ta yi shi kenan, wato ai tun da ta yi sama zafin kenan a ƙasa kenan babu kenan, ko kuma a wani guri ne sama kawai ta yi, daga bayan kafiri babu, ko daga hagun ɗinsa ko daga damansa babu. A'a, Allah ce a haɗa bihim suradiquha, wannan hayakin duk kewaye su zai yi, gaba da baya, dama da hagun, sama da ƙasa, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana a suratul Kahfi aya ta 29, kamar kuma yadda har yanzu a wata ayar kuma Allah yake cewa lahum min fawqihim zulalu wa min tahtihim zulal, ko lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. To ka fa jifa inuwa ce a saman su, inuwa ce ta wuta, a ƙasan su ma inuwa ta wuta. Kenan za a gane cewa kar ka ɗauka inuwa ce wace irin wace muka saba, kaman ko inuwar katanga a ɓari ɗaya take, ko inuwar bishiya ka shiga ƙarƙashi tana sama. A'a, ma'ana azaba ce kai ita kanta wannan inuwar azaba ce sama, azaba ce ƙasa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Zumar aya ta 16. Kamar kuma yadda Allah ta'ala ke yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wannan rana ta tashin kiyama ita ce ranar da wuta za ta bice kafirai daga samansu da kuma ƙarƙashin ƙafofinsu ba. Da za a ce wutar azabar ma daga sama za a yi da daɗi, da kan kafar ma, ƙarƙashin kafar ma wutar ce, kamar yadda Allah ya ambata a suratul Ankabut aya ta 55. To a tsoratarwa da tsawatarwa ta biyu da ta uku shine la zalilun wala yughni min lahab, la zalilun wala yughni min lahab. Saboda haka wannan kaman wani jirwaye ake musu ko wani gwabe ake musu, ai saboda sun ji ai mumune ma suna da inuwa, ko ai mumune ma suna da inuwa. Akwai yawma la zilla illa zilluhu, mumune za su shiga cikin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah ɗin ko sai inuwar al'arshi. Su inuwar muminai ko da yake a aljanna babu zancen rana, ai sai ana rana ne ake inuwa. To amma dai saboda a ji dai cewa akwai daɗi, akwai bishiyoyi, tunda akwai bishiya ko da ba rana, in dai ka shiga ƙarƙashin bishiya sai garin kamar ai ka shiga inuwa kenan. To wannan irin inuwar mumune kenan, inuwa ce ta sanyi. Amma su inuwa ta kafirai la yamna'u harra shams wa laysa fihi bardun wa laysa fihi bardu zilalid dunya. Ba Ba zai kiyaye su daga zafi ba, kuma babu irin sanyi irin na inuwa wato ta duniya. Wala yafidu fi raddi jahannama, fi raddi har jahannama anhum, ba zai hana su jin zafin wutar jahannama. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wata sura, a wata aya a cikin idza waqa'atul waqi'a, fi samumin wa hamimin, suna cikin zafi, suna cikin ɗimi, wa zillin, da kuma inuwa, min yi hamumin, ta hayaki, la baridin wala karim, ba ta da sanyi, ba ta da daɗi inuwa. To innaha ko da ita wannan wato abu na huɗu in ka ƙara akan wancan guda huɗu kuma kaga sun zama takwas ko. Innaha, ita wannan, wato ita wannan wuta din, tarmi bi shararin, tana jifa ne da tartsatsi. Ka san in ka hura ita wutar ice, balanta in ka gwalata ko ka haɗa ice da ice, sai ga tartsatsi yana tashi. To tarmi tana jifa bi shararin, da tartsatsi. Ka san dai tartsatsin wuta wace in ka hura wani ɗan tartsatsi ne hakan nan, ko ya sauka ma jikinka ba za ka ji komai ba. Amma wannan kalkasar tartsatsi ne wanda yake da wata irin siffa a girmansa, girman tartsatsin kamar irin gingima gingiman gidaje, kamar gidan sarki, kamar gidan gwamna, palace, alƙasar girma da tsayi. Ka annahu kuma jumalatu ko sufur, tarmi bishirarin kalkas ka annahu jumalatun a wata kira kaman wato raƙu a dangane da kuma irin launi da kuma saurin tartsatsin da yawansa, kai ka ce raƙuma ne sufur, wato waɗanda suke rawaya ko kuma baƙaƙe. An ce shi raƙumi ba za ka samu baƙi siɗik ba, dole sai dai ka same shi baƙi ne amma yana sirkawa da ruwan ɗorawa ɗorawa ko kuma yalo yalo haka. To shi sa aka ce sufur ɗin kana iya kiransa baƙi, kana iya kiransa rawaya kawai. Kamar yadda za ka dina an jero su suna tafiya da yawa, wannan yana bin wannan, wannan yana bin, ma'ana wannan tartsatsi ga irin launinsa kuma ga irin yawansa, kuma a jere yake, ba wai in yayi in wutar in ta tartsatsi ta abunan ta daina ba. Kuma tartsatsin fa kamar girma da tsawon babban gida, palace. To kadan an ce girman tartsatsi kenan, to ina kuma ga kuma wutar? Idan an ce yadda take tartsatsin yake haka a jere a jere kamar an jero raƙuma, yadda suke tafiya da sauri da sauri haka ita ma take. To ina kuma wanda aka saka a cikinta, shi kuma yaya yake? Ba shakka yana cikin azaba wacce take matsananciya. To an ce ma Malam Farawi ya ce asafar sudul ibil, wato baƙin raƙumi shine ake cewa sufur, li'annaha mushrifa bi sufra. To sai dai mafi yawan malamai sun ce ai shi baƙin raƙumi baƙin ne, amma kuma in ka dube sai kuma akwai wani ɗan rawaya rawaya a gashinsa. To duk wannan dai abin da yake nuna mana Allah ta'ala, wanda cewa Allah ta'ala masani ne fa, kuma shi ya halicci abubuwan nan. Saboda haka yake yin misali da abin da kai zaka iya ganewa ne. Wannan abin da ya halitta, shi ya halicci raƙumin nan, shi ya halicci waɗannan, in ma a ƙasar ɗin ne ma, to shi ne dai ya halicci waɗanda suka gina da kuma abin da aka gina da shi. Saboda haka abin da za mu gane shi ne wutan nan babba ce, kuma ga irin launinta, kuma ga irin yawan yadda take. Saboda haka ne ma Allah ya ce to wailun, yake ƙara tsoratarwa, azaba ta tabbata lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa. Azaba da jin kunya a ranar tashin kiyama ta tabbata ga wanda suke ƙaryatawa da tashin kiyama ɗin nan.
Sannan kuma sai Allah ta'ala ya ci gaba da yin bayani na wasafawa da tsoratarwa na kuma nau'o'in azaba na ladabtarwa wanda zai yi wa kafirai kuma har yanzu a ranar tashin kiyama. Na'am.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ
للمكذبين. To, haza yawmu la yantiqun, wacce rana dai da aka ce yawmul fasal ɗin nan, rana ce wacce la yantiqun, ma'ana la yatakallamuna fihi, kafirai ba za su yi magana a cikinsa ba, ko kuma in sun yi magana ma ba mata da amfani sansan. Saboda me yasa ba za su iya magana ba, ko sun magana mata? Saboda tsoron abubuwan da suke gani a wannan rana da kuma ɗimauta da firgita wacce take rufe su, babu yadda za a yi musu izini su yi wata magana a wannan rana, saboda duk wata hujja an riga an kafa musu, an yanke musu hujja, an aiko musu manzanni. Allah ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba ma yin azaba sai mun aiko manzo tukunna. To manzanni tukunna, to an aiko musu manzanni. In muka gwada da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da littafin nan Alkur'ani, ya bar shi, halifofinsa sun ɗora a kan inda ya tsaya, sun ɗauki saƙon kacokan sun isar da shi ga waɗanda suke na zamaninsu, su kuma suka isar wa na zamaninsu, su ma suka isar wa na zamaninsu, har abin yanzu ya zo kanmu har tashin kiyama. Saboda babu wani hanzari, an yanke wani hanzari, ba zancen in dai har mutum ya kasance ya rayu a duniyan nan bai imani da Allah ba, ya mutu, to shikenan an yanke masa wani hanzari. An halicce shi, an ba shi kunne, an ba shi ido, an ba shi hankali, an ba shi abinci, iska yana ba wani abu da ba a ba shi ba, wanda ko zai yi hankali ya yarda da cewa Allah ne ya halicce shi kuma ya karɓi umarninsa ya ƙi. So saboda kaga an yanke mara hujja, saboda haka wace magana zai to? Za ka ji suna mace wai ko a ƙyale su mana wai su dawo duniya din, yanzu sun gane gaskiya, yanzu a ƙyale su su dawo duniya, wai za su gyara halinsu su kuma kyautata aiki. To saboda haka Allah ce a wannan rana ba za a bar su yi magana ba, kowace irin hujja an yanke musu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul Tauba, la ta'taziru, ai ba wani hanzari za ku kawo kuma yanzu, kada kafartu, kun kafirce ba da imani kun bayan imani ga waɗanda kamar a ce kamar ko suka yi marar da ke suratul Tauba aya ta 66. Kamar irin yadda kuma Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina kafaru ko la ta'turu al-yawm a tahrim, ya ku kafare babu duniya ba a yanzu ba. A yanzu duk abin da za ku faɗa, inda za ku yi sallah raka'a nawa, ku yi haila raka'a nawa, duk abin da za ku yi yanzu a banza ne. Sai kenan gara mutum tun a yanzu wato ya san kan da zai yi, kar ya kasance a ritsa da shi a wannan hali. Ya kamata duk mai hankali, abin da aka ce wannan wani abu ne mai alkhairi, ana samun jin kai, ana samun falala, ana samun aljanna, ana samun yardar Allah, mutum ya aikata shi. Baka san wanne ne Allah zai karɓa ba daga ciki. Amma in ka ce kai ne wai za ka tsaya kana zaɓa, a ni ba zan yi wannan, wannan zan yi, ko wannan zan yi, ko wannan zan yi, to wata ran maciyin gori ba sai ya jefe ka da ƙwallo. Wani mutum yana tafiya akan hanya sai ga wani itace hakan nan ya kallafo, mutane kuna suna bugiya suna tuntube, sai ya ce kai ba dai na karye wannan itacen nan, mutane ne suna musulmi suna shan wahala da wannan, yana cutar su.
Ya karye, sai Allah ta'ala ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi ko annabin wannan zamanin, wannan mutumin nan Allah ya yi munna da abin da ya yi, kuma ya gafarta masa duk zunubansa, kuma sannan an yi masa tukuici da aljanna. Kaga idan ka ce a kai sai a wani abu da ka zaɓar wa kanka shine kake ganin za ka sami yardar Allah, to watan za ka yi ta yi, sai kai ta yin, wato ya zama ko kana yin dama abin yana, ko kana ta yin hagu, abin da za ka yi ka samu aljannarka yana dama. Haka za ka yi ta yi kawai, ana ta budun-buduma, baka samu abin da zai kasance ka samu yardar Allah ba. Ka tsaya kana canke canke canke, kana ta ruwan ido. Mutane da dama bayin Allah, in ka koma tarihinsu, za ka cewa Allah ta'ala ya nuna musu dalilin da yasa suka samu yardarsa ba a abin da kowa yake tsammani za su samu ba ne, ba a abin da su ma suke tsammani za su samu ba ne. Kamar Imamu Shafi'i, duk iliminsa, duk matsayinsa, duk ɗaukakarsa, duk hidima da yawa musulunci, bai sami yardar Allah ba sai a wani littafi da ya rubuta, a wajen ƙarshensa ya yi wani salatin Annabi. To wannan salatin annabin da ya altamin shi ne ya zama sanadiyar samun jin kansa. Da yawa irinsu. Kilaki a Bani Isra'ila ta zo ta samu kare a bakin rijiya yana ta zaga rijiya, ta fahimta cewa wannan faruwa yake buƙata a fahimtarta. Da wani ta tuɓe takalminta, ta saka gyalanta, sai ta zura rijiya, sai ta ɗebo ruwa, sai ta bashi ya lasa. Ita ma Allah ya aiko cewa duk taɓargazar da sai na karuwanci, Allah ya gafarta mata, Allah ya yi murna da abin da ta yi, kuma Allah ya gafarta mata. To saboda ka lahiran nan karka ce za ka saurari wani kawai. Nafsi nafsi, kowa tasa tafi shi, kowa ya karkifi goransa. Kai kaɗai ka zauna a cikin a tsatsan mahaifinka ma tukuna, ka zo ka zauna kai kaɗai a mahaifar mahaifiyarka, aka haifo ka kai kaɗai. Ai ko 'yan tagwaye da za ka kun fito da ɗaya da ɗaya, kowa rigarsa daban. Mala'ika Jibril da ya zo ɗauka rai, kai kaɗai ya ɗauki ranka. Aka tashi kabari aka kai ka kai kaɗai. Mai tambaya a kabari mun kan da nan kai kaɗai suka zo tambaya. A ranar tashin kiyama kai kaɗai za a ce ko ka tafi aljanna ko wuta. Tsayawa gaban Allah ɗin nan da za ka tsaya, dama wuta, hagun wuta, baya wuta, a gaban ka Allah. Kai kaɗai za ka tsaya, kowa zai ga shi kaɗai zai tsaya a gaban Allah. To in ya zama cewa waɗannan gurare masu muhimmanci su suka fi muhimmanci a rayuwar kowa, kai kaɗai za ka samu kanka, sai dai taka tafi sheka, to don me za ka tsaya kuma ka saurari wani? Ai kai kaɗai za ka yi ta fafutuka ka san yadda za ka yi ka tserar da kanka a waɗannan gurare masu wahala. Saboda ka kar wani kar ka yi amfani da fahimtar wani, ka yi amfani da taka fahimtar. Kan sani da imani kansa za ka ɗauka kamar kashi uku misali. Akwai imani wanda ya zauna a zuciya, wanda babu abin da zai raunana irin wannan imani, imani wanda ya ɗamfar da zuciya, ka san Allah, ka fahimce shi, babu yadda za a yi, ko da sara, ko da suka, ko da duka, ko da kisa, ba za ka bar wannan, wato ba za ka bar imani da kai wa Allah ɗin nan ba, yadda da kai da shi, ko da za a ce yanzu kuma ka fahimta darajarsa ba ta kai yadda kai da ka ƙudurce ba, za ka ji cewa kai dai ko a halin yaya dai kai dai ka amince da mai wannan suna Allah Ar-Rahmanu Ar-Rahim ɗin, kai ka yarda da shi. To wannan shine imani wanda ba yadda za a yi kenan, wato ilauni, wanda imani wanda za ka je da shi har kabari, har tashin kiyama. To akwai imanin takalidi, ka tayi kaga daman da babanka da babarka suna sallah, suna azumi, kai ma kake yi. To wannan iya da haɗari. In fa ba tsayawa kai ka nemi sanin Allah da hujjoji ba, har abin ya zauna ma da kanka a zuciyarka ba, wato ya zama ka tashi daga fahimtar da ka gani ta wajen iyayen naka, Kai ka tsaya kai ma ka nemi sanin Allah da kanka, sanin tauhidi, ko dai kai daidai da iyayen naka, ko ka ɗan gaza su, ko ka mafi su. To in ba wannan kai ba, to irin wannan ne yasa dandanan da ka ji kaset, da ka ji wani mai wa'azi a ko a mota ana wuce, shi kenan sai ka canza ra'ayinka. To ai daman ba da wata hujja ka san Allah din ba, kawai dai ka tayi ne kawai ana gani, kana gani kawai ana yi, ana ta sallah a masallacin sai kake yi. Imanul muqallid kenan. To akwai kuma wanda zai san Allah da hujjoji, cewa to in ba kira me ce gawayi, ga sama ga ƙasa, waye halicce su? Sai ka ji an ce, sai ka ji a nasi an ce Allah ne cikin. Ba shakka wanda ya yi wannan, tun da muka tayi muke ganin sama nan, muke jin labarin taurarin nan, muke yin labarin wata, ga bishiyoyi muna yawo, ga iska. Lalle wanda ya wannan na farko dai yana da hikima, yana da ilimi, iliminsa ya fi na kowa, hikimarsa ta fi ta kowa. Kuma sai ka karanta sai ka ce ai wanda ya wannan kuma ya ce shi ya fi cancanta da ka bauta masa, sai ka ce eh ba shakka. To haka kenan ka san Allah da hujja kenan. To shi ma wanda ya san Allah ta irin wannan hujja, shi ma ba za ka iya samu ka kautar da shi ba dan ka zo da ɗayar wata ruɓaɓɓiyar aƙida ko wata raguwar manufa. Shi da hujja isan Allah ɗin. To ya kamata mutane musulmi mu bar imani na taƙalidi, dan in ba a yi sa'a ba sai ga cewa da dama malamai sun ce imanin taƙalidi mutum zai rayu da wannan imanin kamar yadda ya ga iyayensa, amma wajen ɗaukar rai, idan mai ɗaukar rai ya zo, dama nan ga mala'iku suna so, nan ga mutane suna cewa ka yi kalmar shahada, nan kuma nan ga shaidan kuma shi ma ya zo, sannan shi ma yana nema shi ma wato ya samu rabansa ya yi kamfen na ƙarshe. Ka san da daman jam'iyya ce guda biyu, Hizbullah wa Hizbul Shaitan. Ma kowa ƙoƙari yake yi ya samu ƙuri'a. Shi Allah yana yi, shi ma shaidan yana yi, kamar yadda Allah ya faɗi wannan ƙuru-ƙuru a suratul Mujadala kadasa ne. To saboda haka hatta sanda zaka mutu ma shaidan bai barka ba. Nan ana ta ƙoƙarin lankala maka la ilaha illallah, shi kuma yana ce kada ka faɗa. Wani lokacin ma zaka ji mamaci wanda zai mutu din ma yana surutai ko yana musu, ko kuma ya ce ba zan faɗa ba. To kar ka ɗauka kalmar shahada da kake masa ne ice ba zai faɗa ba. A'a, mumini nan shaidan ne yake cewa ga abin da za ka faɗa, shi kuma ce ba zan faɗa ba. To sai ka ɗauka kai mai cewa la ilaha illa da kai yake, nan kuwa yana yin yaƙi ne da shaidan. To amma wanda zai faɗi ba zan faɗa nan ba, ko dai ya kasance wanda ya san Allah ne da hujja, ko wanda ya san Allah ne wato arifi wanda saninsa ɗin wato ya ɗamfara a zuciyarsa. Amma wanda ya kasance dama kawai gani yayi, to shi ne dandanan sai ya biye wannan shaidan ɗin, sai ya ga cewa ya cika ba imani. To ya kamata mu nemi sanin Allah na haƙiƙa. Na'am. Wala yuzan lahum, ba za a yi musu izini ba fa ya zirin ko? Eh, ai shine har mun kama wa'insu ayoyin ma daban wa'inda suke irin su la ta'tul yawma ko? Eh, ba za a yi musu izini ba fa ya atar ballantana su kawo hanzarin nasu. Kaga shi kansa wannan ba kana so ka yi ba da hujja a ce amma babu jaffal kalam, shi ma wannan ƙara ban haushi ne. Tsoratarwa da ban haushi. Na'am. Shi kenan.
هذا يوم الفصل.
Wailun yawma izin ko?
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Lil mukazzibi. To wancan dama akwai wailin wace ban fassara ta ko?
Kowace wailin kaga su dai guda tara ne, amma kowace akwai dalilin da yasa. Kuma in kun duba cewa za ku ga cewa bayan a waɗansu surori Allah yakan jero bayanin azaban ne ga kafirai, ko ya jero bayanin ni'ima ga mumunai ba tare da yankewa da waɗansu kalmomi ba. Amma idan kuka duba a wannan sura sai a faɗi nau'in azaba da nau'in tsorata, kuma a ce kuma wailun yawma lil mukazzibin, wanda ya nuna cewa babu shakka ba tabbas duk wanda ya karyata da wannan abin da aka faɗa yanki yankin nan, to azaba ta tabbata gare shi. In an faɗa maka sir da yawa ka kasa riƙewa, to shi to bari a yanka maka gaba gaba gaba, kuma a gaya maka fa in baka yi imani ba fa da wannan ba azaba ta tabbata gare ka. Kamar yadda aka yi a Ar-Rahman Allamul Qur'an, sai a gaya maka nau'in ni'ima, ce to fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziba. A sake ɗauko wata ni'imar, ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziba. To an yi muku waccan ni'ima, an gaya muku a jere, amma dai duk ba ku fahimta kun gaskata Allah kuma kun nemi irin wannan ni'imar ba. To sai aka ko kuma yanki yanki, gunduwa gunduwa gunduwa. To haka nan ma nan ake an ce azaban nan an faɗe ta a wayan surori a jimlace a jimlace a jimlace, amma kafiran nan ya kasance ba su wa'azutu ba. To saboda yanzu aka zo abin dalla dalla, wai ko sa ku riƙewa sa ku jin tsoro, saboda salo ne na iya wa'azi a ciza a hura. To a yanzu cizawar ake yi, cizawa ake yanzu. To daga azaba ta tabbata a ranar tashin kiyama ga waɗanda suke ƙaryatawa da abin da aka yi musu wa'azi da shi ko abin da manzanni suka yi musu wa'azi da shi a duniya na azabar Allah, kuma cewa wannan fa zai tabbata ne gare in suka ci gaba da kafirta, amma in suka tuba shikenan Allah sai ya gafarta musu. Sannan Allah ce to haza yawmul fasl, wannan fa shine ranar rabe ƙarya da gaskiya. Haza yawmul fasl allazi yufsal fihi bainal khalaiq, za a rabe a yi hukunci tsakanin halittu gabaki ɗaya, mutanensu da aljanunsu hatta da dabbobinsu. A wannan rana za a rabe ƙarya da gaskiya. A wannan rana ce Allah ta'ala ya tara dukkanin kafirai na farko da na ƙarshe fi sa'idin wahid, a guri ɗaya, kuma sannan sakamakon ma iri ɗaya ne, tunda rana ce ta addini ko yawmuddin, rana ce ta sakamako. To saboda tunda ga hukun taru, Allah ce to fa in kana lakum kaidun fakidu, in kuna da wani abu da za ku iya yi, in dai har za ku iya yi wata dabara wata hila wacce za ku iya kauce wannan azaba, to ga ni ga ku, bismillah. Kaga shi ma wannan wato tsoratarwa ne. Ba za ku iya ba. To ba shakka wannan shine fa ƙarshe kurewa fa kenan, shine ƙarshen tsoratarwa kenan, ƙarshen wulakanci kenan, ƙarshen kunyatawa kenan, ƙarshen gajiyar cewa kenan, ƙarshen ba'a kenan. Wannan kuma shine irin ƙarshe ko kuma irin nau'i na azaba ta arruhi. Ka san azabar iri-iri ce. Akwai azaba wai azaba wa ba wai sai wai a kunna ma wuta a sa ma wuta da riƙa ci falfal a cikinka ba, a'a, a gaya ma wani abu ma da zai riƙa bakanta ma rai azaba ce. A tsorata ka ma ka firgita azaba ce. Ka riƙa ta tunani azaba ce. Ka ridi ka a yi abin da zaka diriri ce azaba ce. Ka gigice azaba ce. Hankalinka ya gushe saboda wani abu da aka gaya maka azaba ce. Ba wai azaba wai sai an cake ka da wuka ko sai an ƙona ka da wuta ko kuma sai an sa ka a ruwan zafi, a'a.
Akwai azaba ruhiyya, akwai azaba badaniya. To irin wannan din ita ce azaba ce. Fa in kana lakum kaidun fakidun, idan kun baka da iko, kenan ka shiga cikin ɗimuwa, ka yadda an fika, ka yadda ka gajiya, ka san kai ba komai ba ne, ka yadda ka halaka. To ai ba sai lalle an kokona ka ba. To wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata a ranar alkiyama ga dukkan wanda yake karyatawa da ranar tashin kiyama, cewa idan an mutu za a tashi. Don saboda a wannan ranar ce Allah ta'ala ya bayyana gajiyawarku kuma ya nuna cewa babu sauran wani kwaɗayi kuma na cewa za ku tsira. Saboda haka waɗannan waɗansu nau'i ne guda uku na tsoratarwa waɗanda Allah ta'ala ya kawo a cikin wannan abin da aka karanta yanzu. Hadha yawmul fasal jama'anakum wal awwalina wa in kana lakum kaidun fakidun. Abubuwa ne guda uku. Na'am, mun ci gaba.
إن المتقين في ظلال هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
To har yanzu za a kaman wannan ai kuma da mumune ake, amma har yanzu wato ana yi wa dai kafiran ne gwabe. An ce ku bi Allah, ku gaskata da ranar tashin alkiyama, kun ƙi. An ce in kun yi imani ga irin sakamakon da za a ba. To tun da kun ƙi, to ga waɗansu sun yi. Inda kuma mu ga in kun isa ku hana su jin wannan daɗin, to shi kenan mu gani. Ba ku isa ba. Akan idanku za a ce su su tafi aljanna, su tafi gidan rahamar Allah wanda ku aka nema ku ki. Akan kuma idansu ku za a ce ku tafi wuta. Kaga shi ma wannan wani abu ne na tsoratarwa, wani abu ne na kunyatawa, wani abu ne na gajiyarwa. Innal muttaqin, hakika waɗanda suka yi imani sun kasance fi zilalin wa uyun. Su suna cikin inuwa da kuma idandunan ruwa, ba kaman ku da kuke waccan inuwa ta abin nan ba, ta hayaki ba. Su suna inuwa ta hakika, wa uyunin kuma ga ruwa yana gudu iri-iri, ruwan giya, ruwa tacacce irin wanda aka saba da ruwa tacacce da ruwan giya da ruwan zuma da kuma ruwan nono. Wa fawakiha kuma da 'ya'yan itatuwa, mimma yashtahuna, irin wanda wato kuke sha'awa, irin wanda kake so, sai wanda kake so zaka ci, sai wanda kake so zaka cira. Kulu washrabu, a ce ku ci ku sha yadda kuka ga dama, hani'a mai daɗi, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka ko an yi muku umarni ku aikata kaza kun aikata, to yau ku ci ku sha mai daɗi daga abin da ku, saboda abin da kuka aikata. Ko da ke wannan kulu washrabu wai ba ana baka umarni ba, zaka ce to ai a lahira an ce kuma babu sauran takalifi ai ko, to yanzu an canci domin ci sha, to ba umarni ake baka ba, ba umarni ba ne. Kar ka ɗauka wai umarni ai ka ci ka sha. Ku girmama ne, a ci mana, a sha mana, ai ka ci mai daɗi. Eh, wato ai ana na roƙonka ne ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, ba wai umarni ba ne. Eh, inna kazalika. To mu wai ba wai lallai sai annabi ko sai annabawa ko sai sahabbai ko sai waye ko tabe su ne za mu ce da su ɗin nan su shiga cikin wannan inuwa, a cikin wannan idan ruwa da wannan itatuwa masu daɗi ɗin nan na kayan marmari da sauransu ba, ko kuma su za mu ce ku ci ku sha mai daɗi ɗin ba. A'a, inna kazalika najzi, haka nan muke saka duk muhsini, ko da shine ƙarshen halitta a duniya, In dai ya zama muhsini, to shi ma haka za a ci da shi. Yadda aka jiyar da mumunan farko daɗi, haka za a jiyar da mumunan ƙarshe daɗi. Wannan ya isa mumune wato mu yi murna. Tun da aikin iri ɗaya ne, imanin iri ɗaya ne. Allah ta'ala kawai shi ne wanda kuma ya san yadda zai yi. Har ma idan ya kasance kana ganin aikin naka bai kai ya nasu ba, kana roƙon Allah ya riskar da kai da su a falalarsa. Saboda akwai Anas ibn Malik, lokacin da aka wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya Rasulullahi, ina gani ko na samu aljannan ma dai ba zai kasance in samu irin taka ba. Kai kana taka irin ta annabawa, mu muna irin tamu ta dai mu ne talakawa. Sai manzon Allah ya ce, ai almar'u ma aman ahabba. Ai mutum yana tare da wanda yake so. Anas bin Malik yake cewa ba mu taɓa yin munna ba tun da muka musulunta kaman wannan ranar da muka ji ashe za mu zauna da duk wanda muke so. Yace to ni kuma ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son Abubakar, ina son Umar. Saboda haka ina so in zauna da su, ko da yake ban kai matsayinsu a falala da aiki ba. To haka nan yake. Wailin yawma izin, wato azaba ta tabbata a wannan rana lil mukazzibin, ga wanda suke karyatawa da cewa za a irin wannan sakamakon ga mumunai. Na'am, kulu ta mutu.
كلوا كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Na'am.
ويل يومئذ
Lil mukazzibin. Na'am. To wancan dai dama in lam takin fi zilalin wa dama ci gaba ne dama, kamar yadda Allah ta'ala dama yake cewa hum wa azwajun fi zilalin alal alaki muttaqi'un. Mumunai almuttaqin za su kasance da su da matansu a cikin inuwoyi al ara'ik, suna kan gadaje, muttaqi'un, suna kishin gida ko kujeru, wani abu ne na alfarma na zama. Kulu washrabu, sai a ce da su ko to mun an fassara wannan ko ma'ana dai duk wanda dai ya kyautata aiki, Allah ba zai sarar da aikin sa ba, kamar yadda Allah yake cewa inna la nuri'u ajra man ahsana amala a suratul Kahfi aya ta 30. To sai kuma wannan da Allah ta'ala yake cewa kulu wa tamata'u, shi ma ba na ga muku ba wai umarni na takalifi ba, umarni na girmama, ikram, ku ci ku ji daɗi. Ko kuma su kafirai ake ke ga wannan asfar, kafirai ne ake ce da su shikenan, kamar yadda aka ce da kafir da mumunai kulu wa sharabu hani'an, ku ci ku sha mai daɗi, wannan a lahira. To sai aka ce kuma da kafirai su kuma kulu ku ci wata mata'u, ku ji daɗin kalilan, amma jin daɗin ai ɗan kaɗan ne. Saboda me? Saboda innakum mujrimun, ku mujrimai kenan. Wato duk wani mujrimi, ba wai sai kafiri na farko ba, ko irin su Namarudu, ko irin su Ƙaruna, ko Fir'auna, ko Abu Lahab, duk mujrimi duk jin daɗin da zai yi a duniya jin daɗi ne kaɗan, amma kuma ga sakamako wanda Allah zai masa a lahira na azaba, kamar yadda ya faɗa a wata sura cewa numatti'uhum qalilan, za mu ɗan jiyar da su daɗi kaɗan, su manattarruhum ila azabin galis, sannan kuma buƙatar da su zuwa azaba mai kauri, kamar yadda Allah ya bayyana a suratul Luqman. To saboda kaga cewar jin daɗin nan za a yi shi ne, amma jin daɗin banza ne, tun da ƙarshensa a shiga cikin wutar jahannama ne. Jin daɗi wanda yake mai yawa dawwamamme shine jin daɗin mumini almuttaqi, mai tsoron Allah, wanda Allah zai masa sakamako da shi a ranar wato kiyama, a ranar lahira. To wani nau'in kuma na tara wanda yake shi na tsoratarwa da kafiri, wanda gaba kuma aka ambaci nau'i na kuma wanda shine na ƙarshe dama na tsoratarwa da azabantarwa a cikin wannan sura, shine inda Allah ya ce da su wa idza qila lahum ruk'u la yarka'un. Idan aka ce da su su yi sallah ba za su yi ba. To an ce wannan aya ta sauka akwai Waɗansu mutanen Saqif suka shiga addinin musulunci, amma suka ce to sharaɗi ba za mu yi sallah ba fa, ba za mu yi sallah ba, za mu yi zakka ba. To sai aka ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'u, ay wa idza umiru bis salati la yusallun. Idan aka ce su yi sallah ba za su yi sallah ba, fahum mustakbiruna an ta'ati Allah ta'ala, suna da girman kai ga gaburan yi wa Allah biyayya. Haza zammun ala tarkil kufri wat tawadu. Saboda haka wannan ana zargin su ne saboda sun ƙi su kaskantar da kai ga Allah, suna ga wato sun yi girman kai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, amma wanda suka girman kai ga barin ibada ta sai da kullu jahannama dakirin. Ashe idan ma kace kai ba za ka roƙi ka rusuna masa ka roƙe shi, to tunda ko ka ƙi ka roƙe shi a duniya buƙatar ka ko da neman aure ne ko da menene, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙi Allah ko da gishiri ne ko da dabebayi ne, kai sai ka ƙi, to za ka shiga cikin wutar jahannama dakhil a ƙasƙancan da ka ƙi. Sadaka idan aka ce da su su yi sallah ba za su yi ba. Saboda haka kenan idan aka ce su karɓa abin da Allah ya wato ya aiko ba za su karɓa ba. To saboda haka ne wannan sura, saboda haka azaba ta tabbata ga duk wanda yake karyatawa da umarni, wato da umarnin Allah. An ƙare janta ko kuwa akwai saura? To bismillah.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
To shine sai Allah ya cika wannan sura da mamaki. Yanzu idan ba yanzu duk waɗannan maganganu waɗanda Allah ya yi nan a cikin Alkur'ani, duk wannan bayanai da aka aiko manzanni suka yi, to yanzu wai idan ba su imani da wannan mutuwa da wacce maganar kuma za su imani? To wa in dai har aka ce mutum wai bai imani da maganar Allah ba, to da maganar wa zai imani? To wannan kaga abun mamaki ne. In dai kace baka yarda da maganar Allah, to kuma to da maganar wa? In ba su imani da wannan Qur'ani ba da abin da ke cikinsa na dalilai na samuwar Allah, Allah yana nan da dalilai na gaskata annabin sallah, to da wanne kuma wanne zance ne kuma za a yi musu gaskata kenan? Babu. Saboda haka kai mumi idan ka karanta wannan sura ka zo ƙarshe, to sai ka ce amantu billahi wa amantu billahi wa bima anzala, na yi imani da Allah da abin da ya saukar. Kamar idan ka zo ƙarshen suratul qiyama ka ce bala innahu ala kulli shay'in qadir. Kamar yadda idan ka zo ƙarshen watini ka ce bala wannan ala zalika min shahidi. Ko in ka zo ƙarshen tabara ka ce Allahu rabbul alamin faman ya'tikum bima'in ma'in, wa zai kawo muku ruwa mai gudu, sai ka ce Allahu rabbul alamin. To haka ake faɗa. Suna jin sai mu karanta takardu kawai ko?
Tare da fatan malam ya tashi lafiya ya kuma saka masa da alherinsa.
Takarda na biyu.
Bayan haka, dalilin rubuta wannan takarda tawa shine domin wata tambaya. Aljanu ne suke damuna da sihirce-sihirce kala-kala, kuma an yi karatu sun yi magana, an yi karatu ba su yi magana ba. Shine nake tambaya akan haka da kuma abin da masu irin wannan larura za su rinka yi su fitar duk ƙarfinsu alfarma Annabi Muhammadu Sallallahu huta lafiya daga cikin masoyan.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To idan ya kasance da farko dai abin da za a abin tunda an tabbatar wannan larura ce ta aljanu, To a tabbatar da cewa maganin da za a yi a game da su lalle wanda ya kasance na haƙiƙa ne. Ina nufin wato ruqiyya ce wacce take shar'iyya, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yakan yi wa masu irin wannan larura. Sannan kuma wanda zai yin ya kasance lallai ya cancanta yi. Sannan bayan wannan kuma har yanzu akwai imani, akwai yadda. To idan ya kasance waɗannan abubuwa suka haɗu, wanda wannan ruqiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shar'iyya ita ce, wato akwai ta'awizi, akwai Fatiha, akwai alif lam mim zuwa muflihuna, akwai tunda ya ce ana ji akwai sammu a cikin maganar nan, to kai kenan akwai wata ba ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, ayoyin nan guda biyu da suke cikin suratul Baqara. Akwai wa ilahukum ilahun wahid, su ma ayoyi ne guda biyu zuwa ya aqiluna. Sannan akwai ayatul kursiyu, sananniya ce. Akwai amar rasulu, sananniya ce. Akwai shahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim zuwa hisab, su ma ayoyi ne guda biyu a gurin. Sannan kuma akwai inna rabbakum allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala arsh. Bayan wannan tunda sammu ne sai a koma ga wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idza hiya talqafu ma yafikun fa qala haqqu batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wa anqalabu sajidin wa ulqiya sahara sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Su kuma wannan ayoyi suna cikin suratul Arafi. Sannan sai qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna la sayubdilu illa la yuslu wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun, a suratul Yunus. Innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahir haythu ata, da kuma a suratul Taha. Sannan akwai ƙarshen suratul Mu'minun, afasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum inna la turja'un fa ta'ala al-malikul haqq la ilaha illa huwa, zuwa dai ƙarshen sura. Sannan sai wasafati saffa, ita ma sananniya ce, ayoyi 9 na farko ko 10, ko zuwa saƙi ko zuwa lazim. Sannan akwai wa yusrafana ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumi munzirin, har ya zuwa mumini ko kuma mubin, dalalin mubin a cikin suratul Ahqafi. Sai ya ma'ashar jinni wal insi zuwa tantasiran, an san waɗannan ayoyi a cikin Ar-Rahman. Sannan sai lawan zalna, ayoyi 4 na ƙarshen suratul Hashari. Sai kuluhiya, ayoyi 9 na farko. Sai kulhula, sai falaki, sai nasi. Su ne ayoyi guda 20 waɗanda in sammu ne. Amma a lura ayoyin da suke na sammun nan a riƙa maimaita su idan an zo ayoyin sammu, kamar kula uzu bi rabbi falaki ana so a riƙa maimaita, musamman wa min sharri naffasati fil uqad, kana iya maimaita kamar sau 10, sau 11. Kamar kuma irin su wa ulqiya saharatu sajidin kana iya maimaitawa sau 30. To duk waɗannan insha Allah in aka bi wannan, ko dai ya kasance tini aljanin ya gudu, ko kuma ya kasance ya yi magana a jiya ya aka yi, shin a turo shi aka yi aljanin ko dan kansa ya zo, sai a ji ma shin wane ne ma ya yi wannan sammun. Saboda haka sai a yi magana da shi, a fahimta cewa musulmi ne, kafiri ne, a fitar da shi. Amma idan ya kasance an yi an yi ɗin, yi maganar bai maganar ba, amma kuma an tabbatar akwai, to shikenan sai a sake maimaitawa, zama ɗaya ne, zama biyu, har dai zama uku a maimaita. In har dai kasance wannan bai yi ba, to akwai sai a kai ga mataki na uku. Mataki na uku akwai waɗansu ayoyi na azabtarwa, akwai ayoyi bayan ayoyin azabtarwa, akwai ayoyi kuma na akwai Yasin, akwai ayatul shifa, akwai ruqiyyan nan wacce na karanta, sai a rubuta ko kuma sai a riƙa rubuta ko a riƙa tofawa, mutum yana sha yana wanka. Kuma akwai ƙasar da nau'in surori wanda muka yi su guda biyu suna nan. To wannan su za a yi ta ji, za a yi sati guda, sati guda yana yi insha Allah. Idan aka zo ko dai a samu ya gudu aljanna, Ya bar ladansa, ko kuma kana karantawa ya magana a fidda shi. Amma in duk da haka aka samu an samu wannan taurin kan, to ana iya tafiya matakai na huɗu. Amma duk sanda aka samu wannan cijewar, sai a koma ga waɗansu laduba kuma har yanzu bayan waɗannan abubuwa na musulunci. Akwai addu'o'i da ake karanta safe da yamma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Akwai kuma har yanzu kiyayewa da dokokin musulunci. Sai yin komai in za ka yi, ka yi bismillah, shiga ban ɗaki da addu'ar shiga ban ɗaki ɗin, ku ba da sallah a lokacin da inda iko a jam'i. Mutum ya riƙa ƙoƙari da daddare sallah ko da raka'a biyu ce ko raka'a huɗu ya riƙa yi. To idan mutum ya ci gaba da haka, ya ci gaba da kuma nesata duk wani guri da ake wata sharholiya ko wata bidiya, duk ya rabu da wa'annan gurare. To insha Allah za ka cewa kafin sati din aljanin ya gudu, ko da an yi karatu sai ga cewa wato an fitar da shi. Kuma kar a manta fa, in an ce sammu ne, to korar aljani ba ita ce kuma samun lafiya ba, kuma wannan sammun sai an karya shi. A gane da wannan. Akwai hanyoyi na karya sammu da yawan gaske waɗanda dai aka samu a hadisin manzo, karya sammu da yawan gaske waɗanda dai aka samu a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi, kamar yadda Ibn Kasir din ya faɗa a tafsirinsa, shine na ganyen magarya guda bakwai. Samu ganyen magarya guda bakwai, a karanta ayoyin nan na karya samu waɗanda an faɗa a cikin ruwa, kuma an zuba wannan ganyen magarya a ciki, a karanta kowanne guda ɗaya bakwai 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 bakwai. Wannan wa'ahina ila Musa ɗin da kuma ana iya haɗa idan ana ji akwai magana aure da wata ba'ushin da kuma ƙala Musa da inna ma sana'u wa daman duk mun faɗe su yanzu. Sannan kuma sai a ƙara da a fahasibtumu, kuma can a haɗa da kulhuwallah da falaki da nasi. To waɗannan su kuma su ne za a tofa bakwai bakwai, ana sha ana wanka kullum sau ɗaya kwana 7. To sannan sammun zai kare. Mewa ko mutum har ya kai ga yana so ya san sammun nan ko waye masa ko a ina yake, akwai wata sallah wacce shi Sayyidina Ali wato aka rawaito daga wajensa, raka'a shida. Raka'ar farko Fatiha da washamsi, ta biyu Fatiha da wallaili, ta uku Fatiha da wata, ta huɗu Fatiha da alam nashra, ta biyar Fatiha da watini, ta shida Fatiha da inna anzalnahu, ko kowace kuma bakwai bakwai. Sannan ka gode wa Allah, kai salatin Annabi, ka nemi Allah ta'ala ya nuna maka yadda sammun nan ya zo. Sai Allah ya turo wanda zai yi maka bayani dalla dalla, ga yadda aka yi, ga yadda aka sammun ma, ga a inda aka binne shi, ko kuma ci aka yi, ko an sa a wani guri ne. Shikenan sai ka je sai ka ɗauko shi. In ka ɗauko shi sai karanta waɗannan ayoyin nan na karya sammu, kana yayyafawa ya karye kenan, ko kuma a ƙone. To wannan shine daidai bayani nake jin je cikakke a game da zancen sammu. To ai kuma an ce lokaci ya wannan ko? Eh? Eh. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.